إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. عباد الله، اتقوا الله جل وعلا واحذروا أسباب سخطه وعقابه، فإن أجسادكم على النار لا تقوى. أيها المسلمون، ثمة داء أدال انتشر في أوساط مجتمعنا مع توافر وسائل التواصل الاجتماعي بشتى أشكاله وصوره، ألا وهو الشائعات. نعم، إنها الشائعات، وما أدراك ما الشائعات. إنه سلاح فتاك ومدمر من أقوى الأسلحة المؤثرة، أفسدت الشعوب وهدمت البيوت وأراقت الدماء وسببت الاضطرابات، ما الله بها عليم. أيها الناس، هذا القرآن المبارك فيه الهدى والنور والشفاء من أي داء ووباء، ومن آياته آية مباركة في سورة النساء، تأملوها وحركوا بها قلوبكم وأسماعكم. قال الله جل وعلا: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. قال أبو بكر محمد بن القاسم الأنباري: نزلت هذه الآية في قوم كانوا يرجفون بسرايا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويخبرون بما وقع بها وبما أدركت ولهقت قبل أن يخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، فيضعفون قلوب المؤمنين ويؤذون النبي صلى الله عليه وسلم سبقهم إياه بالأخبار. قال ابن كثير رحمه الله: في هذه الآية إنكار على من يبادر إلى الأمور قبل تحققها فيخبر بها ويفشيها وينشرها، وقد لا يكون لها صحة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, hudubanmu tana magana ne akan hatsarin yaɗa jita-jita a cikin al'umma. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu guji duk abin da zai iya jawo mana hushin Allah da uƙubar Allah, domin jikukunanmu ba su iya jimiri akan wutar jahannama. Bayan Allah, lalle akwai wani ciwo munana da ya yaɗu a cikin al'umma, wanda ya yi gamdakatar da yawan hanyoyi na sadarwar zamantakewa na wannan zamani da dukkanin surorin shi da huskokin shi. Wannan mummunan ciwon shine yaɗa jita-jita. Na'am, yaɗa jita-jita. Shin ka san ko menene jita-jita? Yaɗa jita-jita makami ne mai hallaka al'umma, mai rosa al'umma. Shine makami mafi ƙarhi da maƙiyan Allah ke amfani da shi a wannan zamani don tarwatsar da ƙasashe. Da shi aka tarwatsar da al'ummomi, aka rosar da gidaje, aka kore mutane daga wajajensu, aka zubar da jini, aka haifar da hargitsi wanda Allah kaɗai ya san iyakashi. Don haka ‘yan uwa musulmi, Alƙur'ani mai albarka a cikin shi akwai shiriya da haske da waraka daga dukkan wani ciwo da annoba.
Daga cikin ayoyin shi akwai wata aya mai albarka a cikin Suratun Nisa, wadda ya kamata mu lura da ita, mu motsa zukatanmu da kunnuwanmu da wannan aya. Allah madaukin sarki yake cewa: "Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf", dan mi idan wani al'amari ya zo wa mutane na zaman lahiya ne ko na tsoro ne, adha'u bihi, sai su dinga yaɗa shi. Dan mi suke yin haka? Walau radduhu ila rasul, da dai sun mayar da wannan labarin zuwa wajen manzon Allah sallama lokacin da yake raye, wa ila ulil amri minhum, ko su mayar da shi zuwa ga jagorori daga cikinsu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, lalle da wanda suke iya binciko abin da ya dace a faɗa daga cikinsu sun san abin da ya kamata a faɗa game da wannan jita-jita. Allah ya ce: "Walaula fadlullahi alaikum", ba dan baiwa Allah akan ku ba ya ku musulmi, wa rahmatuhu, da jin kai da tausayin da yake muku, lattaba'atumu shaitan, da dukkaninku kun biye ma shaitan kun halaka, illa qalila, sai ɗan kaɗan. Abubakar Muhammad bin Qasim Al'ambari yake cewa wannan aya ta sabka ne akan wasu mutane da suke yaɗa jita-jita dangane ga tawagar yaƙi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su dinga ba da labarin abin da ya wakana da wannan tawaga da abin da ya same ta kahin a zo a faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai sun yi ƙari ko sun yi ragi. Hakan sai ya raunana zukatan mumune su sare, kuma wannan sai ya cutata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba shi tsakanin shi da mabiyansa. Shi yasa Imam Ibn Kathir yake cewa wannan aya da Allah yake cewa dan mi idan labari na zaman lahiya ko tsoro ya zo kuke yadawa, ya ce wannan muso ne Allah yake ma masu gaugawa cikin al'amurra su yada su gabanin su tabbatar, su dinga hidin labarai suna yada su, la'alla ma ba su da wani siha, ba su da wani tushe. Wannan yanayin da ake ciki yanzu kenan, da shi ne ake amfani a rikita al'ummanmu, a rikita ƙasanmu da sauran ƙasashe na musulmi. Imamu Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah ƙalƙashin wannan aya yake cewa ka sani lalle Allah madaukin sarki ya hikaito mana wani nau'i daga cikin nau'in munanan ayyukan munafukai da suka dinga yi a cikin wannan aya. Shine cewa idan labari ya zo da wani al'amari na wani al'amari daga cikin al'amurra, sawa'an al'amari ne da ya shahi zaman lahiya ko ya shahi tsoro, sai su tashi su yada su baza shi. Ya ce wannan kau sababi ne da yake kawo cuta mai yawa a cikin al'umma. Malam yake cewa daga cikin cutar da yake kawowa, saboda irin wannan jita-jitai mahi yawanta ba ta rabuwa da ƙarerake masu yawa. Da wuya ka ji jita-jita face akwai ƙari da ƙarerake cikinta. Wannan kuma ba ƙaramar ɓanna ba ce a cikin al'umma. Ɓanna ta biyu, ya ce idan ma labarin ya kasance ta ɓangaren zaman lahiya ne, munafukai in sun tashi badawa ƙarawa suke. Idan suka ƙara wani abu wanda bai ciki, yanzu idan mabiyan manzan salama suka ga ba su samu wannan abin da aka ƙara ba, sai su dinga mi shakka game da manzan Allah. An ce ya ce kaza da kaza, mun ga kaza ba mun ga kaza ba, to me ake ne? Ku ji fa munafukai har ta ɓangaren alkhairin ma ƙara shi za su mishi wani kwalliya, su kawo abin da bai ciki, ba dan komi ba, dan su raba tsakanin shugaba da al'ummominsa. Imamun Razi yake cewa saboda munafukai da ma sun saba da irin wannan jita-jitai, su kirkiro jita-jita su dangana wa manzon Allah sallama. Idan kuma ya kasance jita-jita ce da ta shahi tashin hankali da tsoro, in suka zo sai su yada ta su kamba mata, sai su rudar da musulmi, su tayar musu da hankali. Yace sai wannan jita-jitar ta haifar da fitintunu waɗanda Allah kaɗai san iyakarsu. Huska ta uku, yace domin jita-jita idan aka yaɗa ta, tana sa a tsananta bincike cikin al'umma, har wanda bai san abin da aka yi ba binciken ya shahe shi.
Kaga wannan kau ba maslaha bace ta al'umma. Huska ta uku ya ce saboda su makiya masu adawa, wato mai tsananin adawa da musulmi, su in ya zamanto sun ji jita-jita ta cewa musulmi suna, wato kullum suna cikin jiran jita-jita su ji mi za su ji daga musulmi, suna wani shiri ne ko yaya suke domin su yi amfani da damar da suka samu. Yace in ya kasance sun ji jita-jita dangance da zaman lahiya da ci gaban musulmi, wannan sai haihuwa musu tsoro. Don haka idan sun ji an ce musulmi sun sau kayan yaƙi suna cikin shiri, sai mummunai sai munafukai su tashi su kai musu labari, sun so kaza, sun so kaza. Wannan fa munafukan na da ne ake zance, to ina ga na yanzu su ma dukkan scenario ɗaya ne ke maimaituwa. Har a yanzu ma munafukai ne na cikinmu ke ɗaukar sirrin ƙasa da sirrin al'umma suna saida ma maƙiyanmu, don a zo a cutata ma uwayensu da danginsu, don a ɓata ƙasarsu, don mutuncin ƙasarsu, darajar ƙasarsu ta lalace. Shine Imamun Razi yake cewa wato sai ya kasance in an gaya musu sai su sake ɗaukar wato matakai a kanmu, kenan su zamanto cikin shiri. To shine sai Allah madaukin sarki yake ce musu haka bai dace ba, ya kamata idan labari ya zo a nemi tabbaci, ka a yi gaggawa cikin yaɗa shi, a mayar da lamarin zuwa ga manzon Allah ko zuwa ga waɗanda suke jagorori, wato ma'abuta ra'ayi, ma'abuta lissahi da ilimi da hankali da natsuwa, wanda suka san lamurra yadda suke gudana, wanda suke iya auna maslaha da abin da ba maslaha ba. Idan sun ga akwai amfani cikin yaɗa shi sai su yaɗa, idan ba amfani sai su bari. Don haka wato Imamun Razi abin da ya faɗa shine abin da ke wakana a cikin al'ummanmu, cewa da jita-jita da ake yaɗawa tana haifar da tsoro cikin talakawa, tana tayar musu da hankali, tana baiwa maƙiyinmu dama ya ci nasara a kanmu. Shi yasa Imamu Sa'idi yake cewa wannan aya akwai ladabtarwa daga Allah game da bayinsa akan irin wannan mummunan aiki da suke yi wanda bai dace ba, cewa ja ya kamata gare su su mumunai idan labari ya zo musu cikin al'amurra masu muhimmanci wanda suka shahi lamurran zaman lahiya, ƙasa da ƙasa da zamantakewa, wato kasi gaugawa wajen yaɗa shi, su bi diddigin abin su tabbatar, kai su bar lamarin zuwa ga waɗanda suka sani su yi magana. Ba kowa ya kamata ba. Jama'a, al'amarin ƙasa da ƙasa ba al'amarin wasa ba ne. Mutum za ka ga a gidan shi ma ya kasa tahiyar da shi da kyau, a unguwarsu ko a familin shi ba a shawara da shi saboda bai da hangen nesa da lissafi. A unguwarsu ba a shawara da shi, balantana a cikin gari, balantana a cikin jiha, balantana a cikin ƙasa. Wai in abu ya faru gangarimi na ƙasa, wai shi ma so yake tofa baki albarkacin bakin shi. Kai dan Allah malam, je ka zauna wurinka. Kowane wuri da ma'abucin shi, kowane wuri da ma'abucin shi. Idan aka bar ma ma'abutan abu abin da ya shahe su, wannan shi ke sa a zamna lahiya ko me ta yi da kyau, a samu warwarewar lamura. Amma saboda demokarasi, wannan mummunan tsarin ya karantar da kowa, ya kowa na da ra'ayi, wai kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Kai tsakaninka da Allah da wanda yake akaddana can tare da dabbobi da kai, wayewa ku da fahimta kuɗai ne. A ce ra'ayinku shi ma an ji nashi sai an ji naka, to nashi mi zai muna? Yanzu abin da ya shahi lamurran birni a tambaye shi ya ce mi. Al'amuran da suka shahi wato likitanci, ana zuwa a baka mikro a ce ka yi magana a kansu, saboda kai in ka faɗa kashe mutane za kai, saboda ba aikin ka ba ne. To haka kowane ɓangare yake. Duk in abu ya shahi al'amarin ƙasa da ƙasa ko zaman lahiya, mutane ku kame bakinku, ku saurara ku ji abin da mai za su faɗa. Muna da ƙwararri masana wanda sun san ya kamata, masu hangen nesa, wanda ba za su magana ba da abin da zai jawo mana hatsari cikin ƙasa. Ku bari su ambata, ku sai ku faɗa abin da suka faɗa. Wannan shine abin da Allah yake gaya mana: walau radduhu ila rasul, dan mi ba mu mai da lamarin zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri minhum, Ko ya zuwa ga waɗanda suke jagoranci daga cikinmu, saboda maidawa zuwa gare su shine ke sa a tantance maslaha da abin da ba shi ba. In sun gano akwai alkhairi cikin yadawa, sai a yada. In sun gano ba amfani, sai su yi mi? Sai su kashe abin. Don haka wannan ka'ida ce ta cewa komi da ya kamata a shi gabantar da wanda ya dace akan wannan lamarin, shi ke sa al'amuran su tahi da kyau. Shi yasa Allah a ƙarshen aya yake cewa walaula fadlullahi alaikum, ba dan baiwar da Allah yake muna ba, mun ka gode, wa rahmatuhu, da tausayi da jin kan da yake muna ta hanya faɗakar da mu, gaya mana daidai, jan hankalinmu, maido mu ga hanya, ba dan wannan abin da Allah yake muna ba, lattaba'tum shaytana, da duk galibin mu mun bi shaydan cikin jita-jita, mun rikitar da al'umman mu, illa qalila, sai ɗan kaɗan kawai. Don haka hadisi ya zo cikin Sahihi Muslim, maza salama yake cewa kafa bil mar'i kadhban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum ya zama maƙaryaci ya da duk abin da ya yi. Ka san kau jita-jita ita ta yawa a yanzu. An ce kaza, BBC ta ce kaza, ka ji labarin wace ce BBC? Babu maƙaryata a wanga zamanin ka waɗannan tashoshin. Shi yasa maza salama yake cewa bisa matiyatur rajul, ya ce wato Allah wadaran al'adan mutum ta zamanto kullum za'amu, ana tsammanin kaza, an ce kaza, yi har wannan abin dogaro ne, har wannan abin haɗa ne, abin da ba da tabbas, tur da irin wannan al'ada mai irinta. Don haka dai ya zo kuma cikin sahihaini hadisin Mughira dan Shu'ba, maza salama ya hana ƙila wa ƙala. Aka ce mishi menene? Yace allazi yukthir min alhadisi amma yaqulu an-nas, shine mutumin da yake yawaita faɗa abin da mutane ke ta cewa. An gane ko? Min gairi tasabbutin, ba tare da neman tabbaci ba, wala tadabbur, ba tare da la'akari ba da cewa akwai alkhairi ko babu alkhairi, wala tabayyun, ba tare da bibiya gaskiya abin ba. Wannan ba halin musulmi ba ne ba, wannan ba koyawa bace ta musulunci. Duk abin da ka ji ka yada, musulunci ya samu komi tsari. Mu bi wannan tsarin dan mu rabauta, dan mu zamna lahiya, dan mu aminta. Shi yasa yanzu idan ka duba a cikin majalisanmu za ka ga miye ake ta faɗa. Kowane majalisi na da ta cewa dangance da abin tahiyar ƙasa. Wani wallahi tallahi na rantse da Allah shi ya kasa makance lissafin rayuwar shi, amma wai yanzu shi zai faɗin abin da Nijar ya kamata ta yi da shi. Dan Allah wannan mutum ya mutunta kanshi? Dan Allah wannan mutumin ya mutunta kanshi? Majalis ɗin mu yanzu cece kucensu, kowa fatawa yake, kowa ba da shawara yake. Wani ma zai hito ya yi bidiyo sako zuwa ga shugaban ƙasa. Ba kama babanka sako tukuna, wala da babanka mana, shi da bai maka tarbiyyar kirki ba, shi da bai ga maka ba haka ake ma babba ba. Imana shugaban ƙasa ba abun wasa ba ne ba. Duk wanda ga Allah ya kai nan, wallahi ba abun wasa ba ne ba, ba abun wasa ba ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wulakantar da shugaba sai Allah ya wulakantar shi duniya da lahira. Ba abun wasa ba ne. Za ka ga kowa har ka samu wasu ma a azaman bari na wa'azi kawai mi za a yanzu shawara za a ba, ni ina ganin ya kamata a yi kaza, ni ina gani, a je ganinka, ida da kanka, ida da wajenku, daga baya shawara ka ta zo. Ba hana shawara ba, amma akwai hanyar da ake yin ta, kuma akwai wanda ake gaya ma sai su tantance. Kai gana ganin haka ne, shi kuma yana ganin ba haka ba ne. Don haka yan uwa, mu daina yin gaugawa cikin yaɗa wato zance, cikin yaɗa labaru. Wannan ba ladabi ba ne na musulunci. Mayya-mayyan malamai wanda suka natsu, idan irin wannan lamarin ya faru, ba su gaugawan magana, shiru suke yi. Saboda mi? Kas su maganta magana su ta kawo zubar da jini. Zan ba ku misali. Lokacin da aka yi harakan nan ta miya sunan ta Faransa nan, Charlie, sai nake je wurin wani ɗan uwa, sai yake ta kai ai ina wani ya kafurta, wani ya kafurta. Na ce to bari mu hitan mu kan mu ma ta faɗo mana. Sai ce a tsaya ka yi magana. Na to ni magana ni ani ina za mutane kablasan in je gaban Allah in kasa hitar da kaina. Sai na ce mishi to ni ba ni magana akan haka. Kai tsaye sai na tura ma wani malami daga cikin ɗaliban Nasiruddin Albani, ana ce mishi Salim Hilali, malami ne babba.
Daga cikin malaman duniya, ɗalibin Nasiru Albani ne. Na ce, malam, kaji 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 abin da ke faruwa, mi za ka cewa? Ya ce ina jini ne, ba ni iya magana a ciki, ta haikari na jini ne, jini ne za a zubdawa, ba ni magana a kan nan, ka bari in tura magana ka zuwa ga Fauzan Juha ƙololuwar gaba ɗai. Wallahi lokacin da ya turo mun magana Fauzan, sai ka ce yana Nijar aka yi wannan abu, sai ka ce yana Nijar aka yi wannan zanga-zangai. Ya yi hidi yake ta don mi mutane a yi wani abu wani gari ku zo ku kashe garinku. Ya ce ba yau aka fara cutata manzan Allah ba, ana mai izgili, amma yaya Allah ya ce ya yi, yaya Allah ya ce wa musulmi su yi a wannan lokaci? Mun san abin na buƙata mana rai, amma yaya ya kamata mu yi? Wani da ɓanna, wani kuma wanda bai san hawa da sauka ba, kun zo kuna ta kishin mi, kuna ta ɓata garinku. Yadda ka san ya suranta, dibi ho malamai fa, daga nesa aka bashi magana, amma yayi fatawa kuma ta dace da warware lamurra. To amma muna sai ka samu wanda shi ba ɗalibin ilimi ba ne ba, bai da alaka da ilimi, an gane ko, fankacaliyo ne kawai, ɗan zaman kashe wando ne, ya zamna shi ma yanzu yana da magana ya ba ƙasa shawara. Ka yi hankali malam, ka darata kanka, ka san al'amuran ƙasa da ƙasa ba na wasa ba ne ba. Ba kowa ke magana cikin lamarin ƙasa da ƙasa ba. Idan wawa ya yi magana zai ɓata lamurra, zai kawo tashin hankali, zai kawo hargitsi, zai haifar da tsoro, saboda babu hangen nesa gare shi, babu gogewa yau da gobe. Shi yasa Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa la takunu ujala, dan Allah kar ku zamanto masu gaugawa cikin yaɗa lamurra. Ku daina gaugawa. Mazayi masu yaɗawa da abu yayi pip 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 kawai sai ta bayyana gare kashe ƙarya ce, kenan kana cikin ɗaya daga cikin manyan manyan maƙaryata. Buzara, kar ku zamanto daga cikin masu dasa fitina a cikin al'ummarku ta hanyar yaɗa jita-jita. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulmi. Don haka mu sani yan uwa, wallahi yaɗa jita-jita babban laifi ne, yana ɓata zamantakewa al'umma. Mai yaɗa jita-jita maɓannaci ne, yana ɓanna a cikin addinin Allah, yana ɓanna a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana so ya tayar da hankali ne, ya haifar da wato tangatsi. Wato wannan mai yada jita-jita wallahi sharrin shi yahi sharrin mai yada barasa. Mai yada barasa gangar jiki da hankali yake kashewa, shi kuma mai yada jita-jita tunaninka yake so ya bata, aqidarka yake so ya bata, ka gurɓace, ka gurɓatar da wasu. Don haka wato mu sani cewa wato abubuwan da muke saurare yau da gobe na jita-jita, musamman daga kafafen mi labari, irin waɗannan mayya-mayyan tashoshi, wanda tashoshi ne wanda an kafa su don yaɗa jita-jita, don rosar da al'umma. Wato an yi su ne don su da cika mulkin mallakar Turawa, irin su RFI, BBC, Al Jazeera, DW. Dukka waɗannan da kake gani suna abin da Turawa ne ke gyara Turawa, ba su abin da zai gyara mu har abada. Duka waɗanga tashoshin tashoshi ne na mulkin mallaka. Wato an ƙirƙiro su ne don ci gaba da mulkin mallaka, don tabbatar da manuhohin 'yan mulkin mallaka. Manuharsu ɗaya, ko da maslahohinsu sun bambanta. Haƙƙanatul Jazira da kuke gani, wannan tashar Jazira da kuke gani, wallahi hukuke ne na BBC, amma ta ɓangaren Larabci. A 1996 aka buɗe ta. Harkon wanda suka fara jarida yan BBC ne aka kawo suka yi, sai suka hori mutane suka janye. Duka tsarinsu ɗaya. Don haka da RFI da wane ne, dukkansu abin da suke kira gare shi tallata demokarasi. Shi yasa za ku ‘yan ana zaɓe suna ba da lokutansu ka faɗi akan wannan lamarin. Tallata kuma menene? Almaniyanci. Me kuke ce mishi wannan? Laïcité. Yana daga cikin babban manuhohinsu. Da tallata wai hurriya, inci, kowa na da inci, da tallata daidaito tsakanin maza da mata, maza da mata. Waɗannan kafafen labaran dukka su ne manhohinsu. Mu sani yan uwa, waɗannan mutane ko waɗannan kafafen labari wanda muke ɗaukar labari a kansu, alhali ba labarai ba ne, mine ne? Jita-jita ne. Dukkansu Gwamnatocinsu ke zuba kuɗi saboda a kashe kuɗi saboda yaɗa labari. Kai ka yarda Faransa ta zuba kuɗi don taimakon Nijar? Ka yarda hankalinka ya baka? London ta zuba miliyoyi don a wayar da 'yan Nijar? Amurka ta zuba miliyoyi a shekara don a wayar da ku, a amfanar da ku? Haba, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wallahi suna kashe dukiya don wato tushe hanyar Allah, don cutata muna. Za ka ga dukkaninsu gwamnatocinsu ke ɗauke da nauyinsu. A cikin kasafin ƙasa ake hidda kuɗi ana badawa. Kai wannan ƙasashen za su zuba kasafin wato kuɗinsu don su taimaka mana, su wayar da mu, su aza maka hanya, su shiryar da mu? Bai yiwuwa ne. Kan nan kuma dukkansu suna tarayya a cikin mi tantance manufa. Shine aka ɗauki ƙasa kaza, a yi ƙoƙarin yadda za a mallaka su da tunaninsu, su zamanto ba su da ra'ayi sai yadda muka sa musu. Ba su gane gaskiya sai abin da muka ce. Abin hori ne muka ce baki ne, sun yarda. In sha ne muka ce tsanwa ne, sun yarda. Wani aka ce BBC ta faɗa, sai ka ce wahayi daga sama. Kai BBC wata faɗa, kai RFI wata faɗa, kai Al Jazeera ta, duk makaryata ne waɗannan mutane. Ba wanda yake nan wai don hidimarka. Lokacin da abu ya faru, al'amura suka faru a Libi, Al Jazeera takan ba da labarin abin da babu shi cikin garin, ta ɗauko tsohon hoto ta nuna gashi nan ana yi. Don kenan yanzu duniya su ba da hankalinsu ya komo nan. Kenan ɗan hari za a kai duka sai su ba da haɗin kai. Ka ji wa? Haka suka yi a Misra a 2019 ɗin nan. Ɗan uwan ɗan uwa na can, sai muka ga gasu nan an gwado ana zanga-zanga. Sai muka mai message, ya ce wallahi gani nan wurin babu kowa. Wallahi tallahi ga mu nan. Ya ce gani nan wurin wallahi ba kowa. Ya ce wurin ɗaukan muku, sai ɗauko mana hoto, ce ba kowa. Ya ce to gashi Al Jazeera ɗin kai tsaye ana yi. Ya ce babu. Juha. Yanzu an ga abin yabo, abin yarda ne. Kai yanzu nan wurin tatso labari ne. Dukkansu suna da manuhohi da suka tantance, wanda waɗannan manuhohin su suke to su sun maguri, sun tsara su, sun zana su, sun shirya su. Kan nan kuma mu sani gaba ɗayansu sun gini ne akan mi? Ƙirƙiro labari da raya labari da kashe wanda ba su so. In suna son abu suke ƙirƙiro shi, wanda ba su so sai su manta da shi. Yanzu ababen da ake cikin ƙasashenmu, sai ga an yi abin sun yi shiru an yi gaba, ko minti ɗaya an wuce, saboda ba shi ke kan gabansu. Amma da wani abu ne wanda ke gyara su, sai ga an yi mi awa guda ana ta ba da labari. Kan nan kuma mu sani suna kula da tsari na muhawara. Wala wannan muhawara an yi fabriken ta, an shirya. Kai ga abin da za ka hiɗi, ga ma ga yadda za ka hiɗa mushi. Komi an tsara musu. Akwai ƙwararre zamani edita. Kun san edita ko? Wanda yake can cikin madubi. Yadda ka san ana rubuta dandali da film, mai rubutu daban, mai abu daban. Ƙwararri ne, ya rubuta ga yadda za a yi. Kawai kai in ka zo za a gwada maka ga yadda za ka ce kaza, ce kaza. Haka ne ake. Ba wani abu. Shi yasa abin da ke ƙara tabbato mana da waɗannan cewa da tasoshi ne waɗanda suke na yaɗa jita-jita, ba wai labari ba ne ingantacce suke faɗa, saboda akwai littafi da ake ce ma Guide du journalisme indépendant na de Robert Porter. Duk wani ɗan jarida na duniya wanga littafin ne uban shi, shi ne ƙamusin shi, shi ne ƙur'anin shi. Shi da kanshi ya nuna duk labarin da baka je ka gani ba, ko ka ji kai tsaye, ko ta hanya ingantatta, ko ka iya taɓa shi, ko ka ɗanɗana shi, kawai sunan shi min jita-jita. Ka ba da labarin BBC, gani ta yi, ji ta yi, wakilin wana wani gari ne yake halbo abun fa. Kadiba ga sai a ba da labarin abu lokacin da yake faruwa, ko kahin ya faru ma da minti guda sun fara labari a kan shi. Za ga waɗannan mutane kasuwanci ne suke. Shi yasa za su ce maka ai sun ɗauko labari daga mi, wato kamfanin dillancin labari irin su mi AFP ta Faransa, EPU ta Amurka, irin su Reuters ta Ingila. Su waɗannan mutane ne 'yan kasuwa, 'yan jari hujja ne. Zamne suke suna tsara labaru na Nijar na ina. Kawai kai haka zo ka sawo. Kai ni da nake son abuna ya armashi in samu kuɗi, miya ba za ni ba. Kenan zan ƙawata shi in gyara in yadda ya kamata sai in saka musu. Za ka ga duka waɗannan harkokin daga can suke ɗaukawa. Bai yiwuwa waɗannan mutanen Maƙiyanmu ne, ba su san mu da alkhairi, su zamanto suna mana hidima, suna ba mu labari na gaskiya wanda zai amfani mu. Don haka kahohin labarun su gaba ɗaya sun dogara ne akan yaɗa jita-jita. Kenan in ka ɗauko daga gare su, bai kamata ka dinga tallatawa ba, saboda in ka tallata kana ɗaya daga cikin maƙaryata, kana ɗaya daga cikin maɓannata masu san hargitsi ya tashi a cikin ƙasashe. Kuma ku lura da waɗannan 'yan jarida. Yanzu duk Nijar sai a rasa wani masani, sai a samu wani bago ne yawa a mai tambaya akan lamarin ƙasa. Kai, akwai adalci na wurin? Ko a samu wani wanda shi ba kowa ba ne ba, shi za a tambaya ya ba da ra'ayin shi. Inda gaskiya ake so, sai a tambayi ƙwararri, masana, wanda suka san ya kamata, sun san yadda za su magana. To za ka ga haraka ce ta jarida akwai matsala cikinta, sai wanda Allah ya ruha ma asiri. Don haka dai jita-jita abu ne wanda musulunci ya hana ɗauka shi, ya hana yaɗa shi. Duk wanda zai yaɗa labari ya bari ya tabbatar, ya samu tabbas, domin kar ya haifar da matsala cikin al'ummarsa, domin kar ya zamanto daga cikin maƙaryata. Domin wallahi in ka faɗi jita-jita ta haifar da matsala, duk abin da ya biyo kana da kamasho gaban Allah gobe kiyama. Magana nawa aka yada ta jita-jita ta tada hankali? Magana nawa aka yada ta jita-jita ta kawo yaƙi cikin ƙasashe da ƙasashe? Don haka mu yi hankali, mu wannan ba lamarinmu ba ne ba. Mu musulmi muna da tsari, duk in abu ya zo mu tabbatar, kan nan kuma mu mayar da lamarin zuwa ga ƙwararri, kan nan kan mu yi gaugawa cikin yaɗa lamurra. To da haka ne za mu mu'amala irin yadda Alƙur'ani da sunna suka karantar da mu dangane ga dukkan wata jita-jita. Idan muka yi wannan ladabin, to duk wani sharri in ya zo ba zai sami gindin zama ba, duk wata fitina in ta zo ba za ta sami gindin zama ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana abin da muka yada na jita-jita, Allah kuma ya kare mu daga sharrin jita-jita, Allah kuma madaukakin sarki ya tsare ƙasarmu, ya zauna zaman lahiya a cikin wannan ƙasar tamu. Muna roƙon Allah da sunannakinsa da siffofinsa, muna tawassali da ayyukanmu na gari, Allah ka yi jinƙai ga dukkanin mumunai gaba ɗai, maza da mata, rayayyu da matattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da zaman lahiya a wannan ƙasa da sauran ƙasashe na musulmi. Fitintunun da ke faruwa tsakanin ƙasanmu da Nijeriya, Allah ka muna maganinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ka kawo mana zaman lahiya tsakaninmu da haɗin kai da fahimtar juna. Allah kuma ya muna maganin munafukan da ke shigowa suna so su zuga tsakaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma shugabanninmu. Allah ya sige musu gaba. Allah ya kama musu akan ayyukansu na alkhairi. Allah datar da su yin daidai. Muna roƙon Allah ya taimaka ma dakarunmu. Allah ya ba su nasara akan maƙiya. Allah madaukakin sarki ya tsare mana su. Wanda suka faɗi, Allah ya karɓe su daga cikin shahidai. Wanda suke ba su da lahiya, Allah ya ba su lahiya. Duk masu buƙatu na alkhairi, Allah biya musu. Masu matsaloli, Allah ya yaye musu. Allah sa mu yi ƙarshe mai kyau. Sai a tada sallah.